Maganar tsarin taswira mishkila mafi, domin kuwa gwamnan jihar Kano ƙwararre ne a wannan fanni, kasancewar shi injiniya. Ya duba ya ga ya kamata ya ɗauko kundi irin wanda ya dace da wannan jiha daga cikin ƙoƙarinsa na canza taswirar Kano a yanzu. Mai sauraro, muna wata gaba mai mahimmanci da ya kamata kowa ya fahimta. Idan mai gani da sauraro yana kula, muna shatale-tale wanda yake dab da shiga wato fadar gwamnatin jihar Kano. Mai gani da sauraro, ina da matsalatun tambaya wacce na san kuma a yanzu tana kai kawo a cikin zukatanku. Wai menene dalilin da yasa aka ruguje shatale-talen dab da shiga fadar gwamnatin jihar Kano? Yadda muka samu tabbaci daga bakin mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Sunusi Ahmad Bature Dawakin Tofa. Ya shaida mana cewa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi la'akari da matsalolin tsaro da ake fuskanta. Ya kuma ƙara da cewa kare rayuka da dukiyoyin al'umma yana ɗaya daga cikin nauye-nauye da ya rataya a wuyan wannan gwamnati. Yana ɗaya daga cikin dalilan wato da aka gano shi kan shi ginshiƙin wannan ginin an ɗora shi ne akan wani tubali na gaibu, domin kuwa an yi amfani ne da wani abu da ake kira wani abu da wato yaran ƙasar Hausa suke cewa burodin mahaukaciya. To kun ga kuwa da akwai yiwuwar ruguzowarsa a lokacin iska mai ƙarfi ko kuma mamakon ruwan sama. Bayan wannan dalili, duk mutumin da ya fito daga gidan gwamnati baya iya hango wanda yake wancan tsallaken, ballantana kuma wayancan titunan guda uku da suke zagaye da wannan shatale-tale na fadar shiga gwamnatin jihar Kano. Su ma ba su da damar da za su iya hango wanda yake fitowa daga cikin fadar gwamnati. Titunan sun hada da Ahmadu Bello Way, Lodge Road, State Road. To kaga kenan mai sauraro, ruguje wannan shatale-tale zai taimaka wajen tsaron rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu, kamar yadda ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa ta tabbatar da haka. Mai sauraro, a madadin Yusuf Yaro YY da ya shirya, ni kuma Zulaihat Yusuf Aji da na gabatar nake cewa bisalam.